بسم الله الرحمن الرحيم. فأقبل بعضهم على بعض يتساءلون. قال قائل منهم إني كان لي قرين يقول أئنك لمن المصدقين. أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمدينون. قال هل أنتم مطلعون. فاطلع فرآه في سواء الجحيم. قال تالله إن كدت لتردين ولولا نعمة ربي لكنت من المحضرين. أفما نحن بميتين إلا موتتنا الأولى وما نحن بمعذبين. إن هذا لهو الفوز العظيم. لمثل هذا فليعمل العاملون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 29 ga watan 9, watan Ramadan. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1447. Allah Tabaraka wa Ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna dai nan cikin Suratu Safati. Aya kuwa za mu tashi aya ta 50 daidai, inda Allah yake magana ‘yan aljanna. Kuma kamar yadda an yi maganan ‘yan aljanna ni'imominsu a ayoyin da suka gabata. Fa aqbala ba'duhum ala ba'din yatasaalu. Haka sashensu Ya fuskanci sashi suna tambayayeniya. Wannan tambayo kaza, wance tambayo wani abu da ya auku a duniya, tun da hankali ya kwanta. Ga ƙaunan juna. Qala qa'ilun minhum inni kana li qarin. Mai magana daga cikinsu yin magana ce, inni kana li qarin, ina da wani aboki kuwa, kana qarinun li. Ina ku da wani aboki nawa, masharranci kenan, ba abokin arziki ba. Kullum muhawaran da muke da shi, sa'insa da ake da shi, ya ƙolo a innaka laminal musaddiqi. Yanzu kai kana daga cikin masu gaskatawa, kai ma bin su za ka yi. A wannan maganan in an mutu za a tashi. A idza mitna wa kunna turaban wa idaman a inna lamadinun. A idza mitna, shin yanzu bayan mun mutu tuni, wa kunna turaban, mun ruɓe, mun dai ma zama ƙasa. Wa idaman, abin da bai ruɓe ba ya zama ƙashi. Ƙashin ma a wani wurin ana yana murmushewa. A inna lamadinun, shin mu wa'inda ake sakawa ne? Za a tayar da mu har a wani hisabi, har a biya ka ladan ƙiyamun laili. Masu ƙiyamun laili, masu karatun Alƙur'ani, masu kaza, kowa karatun nan da ake da dagewa da yi ana sallah nan duka yana yi ne saboda sakayyan gobe. Ce yanzu kai ma bin su za ka yi, kai ma kana cikin yaro damin. Saboda haka nan ne ina da wannan. To yanzu a lokacin suna zaune, ina za a nemo wannan mutum? A nemo shi, a nemo shi. A aljanna dai baya ciki. Saboda haka nan aka tafi neman shi gidan wuta. Tunda neman a duniya ma yanzu in ana neman wanda sai dai a ɗauko wani ɗan faranti faranti a danna, a danna, ina wanda yake, aiko baya na, a kila ina wuri kaza, an nuna mana ga ma wayar shi yana yankin wuri kaza, ana kaza, nan har dai za a je inda za a je. An je gida gida, ƙasa ƙasa, yanki yanki, kurkuku kurkuku, duk ana neman shi. Can aka tsince shi a wata kurkuku. Qala hal antum muttali'un? Ko za ku nemo? Masu nemowa ne, mu nemo, mu je mu duba mu gano a ina yake, kowanne kurkuku za mu same shi tun da dai bai gidan aljanna. Fattala, aka fara dubawa can inda za da fara'ahu, sai ya tsince shi, ma'ana ya gan shi kenan, fi sawa'il jahim, tsakiyar azaba, tsakiyar azaba, abu ba a magana. To kuma lokacin kaga mutum za ka yi magana da shi, wani yamiya aka yi, wance mai ke faruwa, na ga ga kaza ga kaza, yaya wutan nan ina ne, ya aka yi, ya aka yi. To magana da zai fa, qala tallahi in kitta la turdi, wallahi kiris ka halaka ni. Ce zan je itikafi, ce kai yanzu zaka je, kai ma ka je a ta wahala, ko zo mu je masallaci kaza, ce ma je masallaci kaza, ai ta dukan mu. Masallaci kaza ba hutawa, akwai tsanani. Ita kanta ranka tana bukatan tsanani, idan baka tsananta mata ba cutar da kai za ka yi. Kai da kanka tsakaninka da ranka sai ka tsaya mata. Kitta la turdin laula ni'matu rabbi, in ba don tsarewar Ubangiji na ba, shine ni'imar Ubangiji na da imin, lakuntu minal muhdarin, da na kasance daga cikin masu halartar nan inda kake. Da ina ciki, da yanzu da kai da muna tare. Gashi wani tashin hankali, afa ma nahnu bi mayyitina. Gashi mu ba ma wasu mutuwa ba ne ba. An zo kenan. Illa mautatana al'ula. Sai wacce mutuwa ta mu ta farko.
Wa ma nahnu bi mu'azzabin, mu ba waɗanda za a yi wa azaba ba ne ba har abada. Kaga faɗa na da kai ya taimake ni. Inna hadha lahuwal fawzul azim. Wannan gidan aljanna wallahi shine kaɗai rabauta mai girma. Duk abun da ka samu idan wannan gida bai tabbata ba da sauran magana, ba a yi ma komai ba. Limithli hadha falyamalil amilu. Saboda wannan gida na aljanna da irin abubuwan can da aka tanada kamar jir yadda muka je su, to masu aiki sai aiki. Shine falyatanafasil mutanafisu. Falyamalil amiluna, masu aiki ka yi aiki har in za ka yi aiki sai jikinka ya gutsutsure. Ka dubi wanda aka yafe masa fa abubuwan duk da ya gudana nashi inda akwai. Yana sallah har ƙafarsa ta kumbura. Yau kai ko an kaga kafar ka ta kumbura, to ciwon zuciya ne. Ciwon zuciya ne ke sa kafa ta yi kumburi ko? Hawan jini? To ga shi nan dai ai laɗina da ko kun yi saɓani hanta. Wani hanta, wani zuciya, wani wane ne, wani wane ne. Kai kuma naka Alhaji Nasiru. Kaga ya shiru kawai bai san komai ba. Kai kuma naka za a ɗauka. Duk shi ne ko? Wato an haɗa kenan. Don da kaga mutum kafarsa ta kukumbura, kafa ka kallon min kafata. Ita ce hanta ce. Amma ba sallah ba, malam. Tsakani da Allah, abun malam akwai takaici. To yaushe ka tsaya? Yaushe muka tsaya har da kafa za ta kumbura? To Allah raka'a biyu fa an yi raka'a biyu sai an canzo alwala. Raka'a biyu sai an canzo alwala. In isa a cikin du'a'o'in da ake yi mu ita dai du'a'i Allah zai ka karɓi wannan kwama calar. Don kan kwama calar ne. Sai raka'a biyu sai an yi zage-zage. Raka'a biyu sai an yi zage-zage. To ya'ya ne da iyayensu ba dama a watsi, ba dama a rabu da juna, ana nan haɗe. Baɗi ma yadda aka yi bana, baɗi ma za a sake. Eh. Na bana wanda bai zo ba bana yana nan yana ce zan yi hatsaci Allah ya kai mu baɗi. Muna nan. Wanda ya zo bana yana nan yana ce Allah ya kai mu baɗi. In kaga ana yi ana rikici sai ka ɗauka baɗi ba za a dawo ba. Ko kuma in gari ya waye kowa zai kama gabansa. Au, wanda kuka faɗa da shi jiya da daddare sai a gan shi ina nan kun sake. Da za ka sa masa alama ku yi abotaka da juna baɗi za ka ga za ku sake wannan faɗan. Shi faɗa ne na gida. So ne ya janyo wannan aya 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 ɗin so ne. Raka'a biyu sai ka canzo alwala. Kana maganan bayin Allah mutum sai iya sallar isha asubahi da alwala isha. Har ya ɗauki dogon lokaci ba kuskure. Shekara 40 ko wajen 40 yana sallar asubahi da alwalar isha. Kai ka san kuwa ba danne dannen waya yake ba. Ba danne dannen waya lokacin ma ba ta, amma ka ce danne dannen waya, waya na ɗaukan hankalin mutane. Waya na kawar da abuwa in kana kallon abin da kake so ka danna wannan, an jima ka shiga nan, an jima sai daren ya ƙare, to ba waya. Ina tsakanin ina tare da Allah. Zuciyarsa na wajen Allah ka annahu yarahu. Ya kar martaban mushahada. Sau da nan ba magana mutum ya yi gyangyaɗi in ka je ana bacci to imani ya yi ƙasa. Imanin da ya ƙone ɗan kaɗan kaɗan ya rage. Ɗan kaɗan ɗis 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 yake ci. Zagarin ana karatu ana huɗu ba kafin gaban huɗu ba ka ga wani na gyangyaɗi ana huɗu ba. Kasan imani ya ƙone. Saboda haka nan fa mithlu hadhi mithli hadha falyamal al-amilu. A daɗa ɗaura ɗamara. Allah kuma ka karɓi ayyukanmu. To, wannan ayoyi daga aya 50 daidai zuwa 59. Lamma zakara ta'ala na'imahum wa tamama sururihim bil ma'akili wal masharibi Wal azwajil hisani wal majalisil hasana. Lokacin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ambato ni'imomin ‘yan aljanna da cikakken farin cikinsu da za su samu na ciye-ciye wa sharibi da tsotse-tsotse a cikin gidan aljanna. Ciye-ciye, tsotse-tsotse, taune-taune na gidan aljanna. Wal azwaji, ga mata, an fi face ‘yan mata, alhisani, kyawawa. Dukkan matan aljanna san ‘yan mata ne. Babu tsohuwa, babu wacce ta yi shekaru, dukkan ‘yan shekara kaza da kaza. Haka nan suke. Alhisani wal majalisil hasana, da kuma majalisu wurin zaunawa a yi hira kyawawa, ba hira irin na duniya ba lokacin ko da komai ma, tunda mutane ne waliyan Allah ne duka. To da aka gama wannan, za ka ga maganan kaman a koma. Me da me suke ci ne? Yaya abun shan nasu ne? Yaya siffan wa'ancan matan ne? Ina ba za a koma ba. Zakara tadhakurahum, sai Allah ya kawo mana ana cikin wannan zaman tunawa da za su yi fi ma bainahum. Za a tuno abun da ya gudana. Ba abun mamaki ne ba a aljannan nan mu tuno zaman mu na kinkino, mu tuno zaman mu na ƙiyamun laili da ake, mu tuno kaza da aka yi, kaza da aka yi, kaza da aka yi. Tunda kuwa yana tuna abun da ya fi damun shi ne. Shi dai wancan sai aka kawo mana tazakurahu fi ma bainahum wa mutarahatahum lil ahadithi, da jeho magana ga maganganu anil umuril madiya. Wannan duka da ake magana. Wa annahum ma zalu fil muhadatha, ba su gushe ba cikin hira. Wata sa'ula da tambayan juna, hatta afada zalika bihim ila an qala qa'ilun minhum. Har abun ya kai su mai magana daga cikin su yayi magana. Inni kana li qarin fi dunya yunkiru al-ba'tha, yana ƙaryata tashin kiyama. Filosofa ne. Yana gawon kai nature ce take komai. Yunkirul ba'tha wa yalumuni, yana zargina akan gidadanci, akan ƙauyanci. Yanzu kai maganan wa'annan annabawan za ka kama mutanen da ba su da ilimi ma, haka suke faɗi. Yunkirul ba'tha wa yalumuni ala tasdiqi bihi. Wa yaqulu li, yana ce min, a innaka laminal musaddiqi, a idza mitna wa kunna turaban wa idaman a inna lamadinun, ai mujazuna bi a'malina, shine madinuna din. Ana saka mana, za a daka mana da ayyukan da muka aikata. Idan ka tuna kai sallah, kai sallah, ka ji jikinka ya zama abin da ya zama. Ta bakin wani da suke magana yake, to malam, na dinga tasbihi. Nan karatun da ana karatu, ba na jin karatu, ko kuma in ma na ji karatun ban san me ake faɗi ba. To karatun ana karatu ne mallada. Ba karatu ne na tadabbur. Karatun tadabburi zo nan zauna yanzu, zo mu zauna mu yi tadabburi. Amma in an jima in ka zo nan karatun neman lada ake. Kawai ana so ne mu ga sauka nawa muka yi. Kamar yadda magabata suke yawan sauka. Suke sauka, suke sauka. Wanda shi kaɗai ne ba a cikin jama'a ba, ka ga ba mu shafi shi kaɗai ne fa, shi fa ba fa a jama'a ne ba yake sauka 60. Shi kaɗai ba a jama'a ba. Ai ka ga namu ana ya ce haya ga gariyar ne gashi nan dai, Allah zai sauƙaƙe shi. Allah zai ka wanke mana zukata. Amma a wannan shi kaɗai yake abunsa. In ya zauna yi dokkofa sai ya yi ina yin 60.
In ka duba ka ware naka, eh, akwai masu warewa suka ji kaza banda wannan. Idan ya kamata akwai wanda ka ware kuma wanda kake wannan naka ne tsakaninka da Allah. To nan ba shi can zan je ba, irin tsaye wanda ake na yi tasbihi ko na yi istighfari ko na roƙi Allah. Shi Allah sarki, ka dubi 'yan duniya yanzu, wannan sai dai baka amsa da 'yan duniya. Yanzu akwai rayuwar duniya, wani in aka zo aka ajiye shi ya tsaya sai ya shafe awa 3 bai motsa ba. Shi kuma tasbihi yake komai. Ai ko ganin bakinsa yana motsi za ce me kake nufi, me kake yi, lafiya kake? Za a ce wancan ya tabu, take za a zo a tafi da kai aka ga bakinka na motsi. Tsayuwa fa haka zai zo ya tsaya kawai, ya zo ko sannu ba a ce masa ba, gaisuwa zai zo, ya zo wajen ogansa, in yi ihu ya sara masa, ko kallon shi bai ci gaba da harkokinsa, in bacci ke ci gaba da bacci. Baƙi abokai su zo suna tsaye, shi yana nan yana kame. Malam sai ya shafe awa 2 ba a ce masa komai ba. A ƙarshe ba wai ba a gan shi ne ba, in kai ne sai ka ce sallama, idan mutum sallama ya buga assalamu alaikum, sai ya sake buga da ƙarfi assalamu alaikum. To sauran guda ɗaya kenan na sunna, assalamu alaikum. Shin idan ka yi wa mutum sallama a ɗaki dole ya taso da gudu? Ka yi masa sallama tsakaninsa da ƙofan kila ya kulle, shin da gudu zai taso ko hankali zai taho? Idan ba ku sani ba, akwai wasu mutane suka kai wani lokaci in ka miƙe tsaye ba da maka tafi. In ku juninka ka tsaya ka miƙe zai zaka shimfiɗa wurin. Don ba sa ba kuma daga nan an samu matsala. Dole in kana kwance ne, in ka miƙe ka je sallama, ka je buga ka je sallama, za ka yi, in ka buɗe idon ka za ka tashi ka zauna. Sai ya sake bugawa, sai ya sake ƙara bugawa. Sannan in ka miƙe tsaye har yanzu za ka tsaya kowanne ƙashi ya koma inda yake. Sannan ka fara takawa da usulubi don kakka kife. A yanzu za ce ka kife ka jawa kanka ko ka jawa jama'a. Kai wanda ana ganin ka kana yawo ɗin dan fi jin daɗi da je a dinga zuwa ana duba ka, ana ɗiban kana yawo da kai asibiti gari kaza, asibiti kaza, asibiti kaza, ana ta koke koke na cin abu na. To ai dan uwanku ne zai karya shi, dan uwanku ne jefa shi inda jefa shi. Dole ka biƙe ka tsaya cak, daga nan ka taso ka zo ka buɗe, sai ka tara ya tafi. Kuma ni muskiloli ma da suke faruwa haka za ka tadda ‘yan gida ɗalibai da ake cewa su ɗalibai suke haka. In dai ya buga ma ƙofa, ya ƙara buga ma ƙofa na uku bai ji ka ba, zai yi babba. Buga da koma ta ce ina bacci. Ka ji wata fassara. Wai ku ba ku san cewa an ce mutum yana bacci zagi ne ba? A irin wannan zamanin ka shiga ɗaki ka kwanta bacci. Ko daga gona ka dawo, galiban ka dawo daga gona ka yi tikis. Sun ka zo ka kwanta wani tikis ɗin da gudu idan akwai aiki da yake aje na yi. Amma ana buga ma ɗaya, na biyu, na uku, kai ko da asubahi aka buga ma kowa za ka ji an ce yana bacci, bacci ya kwashe shi. Kuna ji irin wannan maganan? Rashin tarbiyya. Amma su kuwa wancan ka kalla. Dan ka taho dama da jin tafiyan yaron shi ya san ba matsala. Yaron shi ne ke zuwa. Yana so ya tattaƙe ihu. Ya tsaya a wurin sai ran da juyo ya gan shi tukuna. Kila yana kallon da cewa ne zo ka je ka yi kaza, zo ka je ka yi kaza, zo ka je bayan awa ɗaya. To mu kuma aka wani ba. Tsofaffi ba, ba mu iya musu aina abin da ya kamata ba. To saboda haka nan me muke magana, za muna magana ne za a saka wannan tsayuwan da ka tsaya a tsaye ɗin nan ba sai ka karanta komai ba, tsayuwar kanta. Ba ka ji har addu'ai ana Allahumma ajib qiyamana. Qiyamu ɗin kansa ka tsaya shiru a gaban Ubangijinka.
Ka isa za ce wato wanda ya aikin gwamnati ya fi zai fi sanin Allah, musamman irin wayannan zai san yadda ake ladabi da yadda ake abin nan. To fa ga wasu baki da. Baki mata ne kenan. Kana baka sani ba. Yan biyu ne. Allah. Allah. Ka ji har an fara kataniya. Wata rana kaga yadda aka shigo da su yanzu ɗin nan, haka za a shigo da makararsu. Dai wannan wanda ke shigo da su da makaran nan tsofaffi a ce hajiya wance wallahi wani ne yau aka baka, haka aka zo da shi a cikin tsumma. Ake fata mutum inda ya fara ɗin nan a ce ya koma ta nan. Yadda aka zafe shi aka tare shi da la ilaha illallah, ta haka ake fata a rabu da shi shi ma da la ilaha illallah daga bakinsa, haka masu masa sallah. To nan muna maganan tsayawa, ita wannan tsayuwa saboda gaskiya tana ruɗarwa. Sannan ma ba ma haka ba, in ka dubi tsayawan ka tuno tsayawan da muke tsayawa, an yi ku za a ba mu ladan. Kana tsaye ne sai ka ji kaman wani ƙwaro ya biyo ta kusa da kunnenka, ka shafa ba komai, sai dai in ka danna ma ka kankaro wata fata. Kafarka ka ji wani abu ya biyo sai ka haɗa kafar. Kana tsaye ka ji nan wurin yana neman ya gantsare ka gyara. A jima ka motsa hannunka. Wanda ana son ka tsaya irin tsayuwar filan nan. Saboda shi domin tsurar tsayuwan ne za a baka ladan tsayuwan. To a irin wancan tsayuwa ko za a duba ce wannan ya ɗan tsufa in yamma yana motsi ya akwai afuwa gari. To ai duk ɗaya ne, yaran ma sun fi tsofaffin motsi. In dai maganar motsi ne, soshe-soshe, taɓa nan, yi can, yi gaba, yi baya, ana ce assalamu alaikum waje. Amma takaici sai ka ga sai dai a yi dariya. Yana nuna wa'inda ake magana da su tamkar ba mutane ne ba. Wanda ya dace ka tsaya ka yi wa kanka, ko da ba ka yi kukan komai ba, ka yi kuka mutane kowa ya tsaya kai ka kasa irin naka tsayuwa. A'a, ka kalli wane ma ya motsa, wane ma ya motsa, wane ma ya motsa, ya nuna cikin guba na kirki kenan. Sallan mako za a karɓa? Ba na kirki a cikin ku. Tunda dai kuna kallo a duniya mutum ya zo ya tsaya ya kame ya ɗauki awa. Malam. Wanda za a ce kamar baya ma numfashi, yana numfashi. Kamar baya ma numfashi. In ka ga yana canza kafa yana nesa nesa da inda ya tsayan yake, amma in dai dab da mai gidansa ya tsaya malam, haka nan zai tsaya, wani sai dai ƙarshen ta in ma menene ya kwashe shi kife. In ya kife ya faɗi a tsaye ɗinan daga inda ke to ɗa ya yi ɗa nan take wani zai tsaye kwafi a ɗauke wannan. Kuma ma ba a san an yi wani abu.
To amma mu tsayewa, to ai wannan tsayewa haka, dole sai ka shagala mutane. Sai ka shagala mutane da wani, ko ka kawo abun ban dariya, ko ka kawo menene. In ma an yi raka biyu, to a yi calikanci a tsakanin raka biyu din. Ai mun yi kaza kaza, wannan ma kaza kaza kaza, a ɗan yi habaici wa juna, a ɗan yi menene wa juna, to shine zaka ga an ɗora. Ina sallah da habaici? Wani ma kaza ike yi, wani ma kaza ike yi, a fashe da dariya. A sallan kuma ka dafa wacce aya ta hau kan mutane, abillahi wa ayatihi wa bi rasulihi wa rasulihi kuntum tastahzi'u la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Baya son a samu haya, ya dace a ce yayin da ake sallan nan da lokacin da in an gama sallan nan kamar yadda kuke zaune ɗin nan. Kai, mata lamarin ku yayi yawa fa, malam Khalid sun fi ƙarfin ku ne. Sai an haɗa da discipline ne ai. In kuka kwaso biyu ko uku haka masu hira kuka sa su a gaba ko ka fitar da su cikin masallacin, sauran za su yi shiru. Tunda magana ce ta tsallake har ta shigo cikin mu nan. Nan ba irin wuraren muhadara ba, wurin ɗaurin ba, wurin buki ne ba. Banda muna ɗakin Allah, shirunmu kansa lada ake ba mu. A ɗakin Allah, shirunmu kansa ko da ba a karatu kai shiru. Ko ma ka koma gefe ba ruwanka da karatun nan da ake, ba dole sai ka ji shi ba. Ka koma kai ɗib, kawai kansa na lada ake rubuta ma. Don ba don da za a dakata irin abin da mutane suke gaskiya, dole sai a ce kawai a soke itikafi. Wannan itikafi anye ko zai kai mu kusa da Allah? Ba zai zama ba mutum na kusa da Allah a nesa tashi. Yana da nutsuwa, yana zaune shi kaɗai, yana menene, ya kwaso kansa, ya kawo kansa cikin masallaci, cikin irin wasu mutane marasa tarbiyya, marasa sanin Allah. Ya dace tun kafin mutum ya zo itikafi ba, itikafi rukunan zaman abin da ake kanta ba, ba wannan shine abubuwa ba. Adabul itikafi dai ya kamata ka san menene adabul itikafi. Kana itikafi sai an ce dawo ciki. Ka san baka da itikafi. Inda ka fita haka kawai, ba abin da ya fita da kai, haka ka fita ba don buƙatar ka ba, ba don buƙata ta ɗan adam ba, eh to baka da itikafi. Don da tafiya gida kai da yafi. Kana zaman banza. Ibada ka zo yi. Dole kai da'a ga Allah. Daga cikin da'a ga Allah, shiru, as-samutu. In tambaya za ka yi ma, inda ma magana za ka yi, tunda ana karatu har ka san magana, to ni ne za ka iya magana da ni, ka yi tambaya. To kuma in kun yi yawa ba zan iya amsawa duka ba. Ɗaya ne, biyu zan iya amsa, in suka wuce zan ce a'a. Tunda ba za su bai tambayar ba za ta bari a yi karatun ba. To yi isa wanda bai san abu ba shigo cikin jama'a, malam, masifa ce. To nan dai muna maganan tsayi wannan, tsayi wannan ita ce ake ba da ladan. Saboda haka nan me yake da suna, ina ma na tsaya ne har aka wai ƴaƴa suka shigo, to amma larabcin kawai bayan wannan alaman tambaya, ai kaifa tusaddiqu bi hadha al-amr al-ba'id? Da ya zaka gaskata wannan lamari mai nisa? Kun ga daga cikin dalilin shuru yasa muka ce ba ma karɓan sadaka. Ba a karɓan sadaka. Domin mutum ya zo da kwabban shi, da ɗan 100,000-sa, da ɗan buru menene, inda a cikin irin wannan magana ne ba a karɓa. Ka riƙe kayanka, ba a tashi neman taimako ba. Idan za mu nemi taimako sai mu tsaya da karatun cak. Mu ma masu ɗan taɓa karatun mu na neman ladan. Mu ma ga namu. Kai ma kawo naka. Wancan ma kawo na, ke ma kawo naki. Amma yanzu abin da muke buƙata, saurari me ake cewa. Wannan kuɗin ki, riƙe kuɗin ki. Domin a ba da sadaka a yamutsa mana wurin, wannan sadaka ba ta yi mana ba mu.
Sadaka ba ta yi ba, ma nema muke ba. Muri mun riga mun yi maganin ruwan sama. Ruwan sama ba zai jika mu ba. Da haka mai muke nema yanzu? Bautan Allah za mu yi. Yanzu muna godewa Allah ne duk abin da muke gabatarwa, mu zauna nan mu karantar da junanmu, muna nuna godiyanmu ga Allah abubuwa da ya mana. Nan masallacin na ɗaya daga cikin abubuwa da ya mana gaba ɗaya. Kuma kowa da abin da Allah ya masa a keɓe, amma dai a dunkule mu wannan yana daga abin da muke fariya da shi. Allah ya yi mana wannan kyauta, kuma muna shirye-shirye, muna ta neman yadda za mu goggode abin da yi mana ɗin. Ya aka yi ma wa ya haɗo mu ma tukuna har da muka zauna muka taru? Muka samu abin da muka samu har muka ba da, Allah ya taimaka aka yi abin muna yi, Allah na ƙara albarkar, na ninka albarkar. To saboda kaɗan idan aka zo ana maganan Allah, to daga cikin biyayya ga Allah shiru. Sit. Saboda kanan kaifa tusaddiqu bi hadha al-amr al-ba'id alladhi fi gayatil istigrabi, wanda ya kai kololuwan wai bakunci, ma'ana abun da ba zai yiwu ba. Mutum na raye ma ya yi shiru, mutuwa ya mutu, an jima zai tashi, bai tashi ba, likitoci sun haɗu bai tashi ba, an haƙa rami an binne bai taso ba, ya ruɓe bai taso ba, ya zama ƙashi bai taso ba, wata rana a ce za a zo a tada shi. Shi na ga amrun mustahil. Shi yanzu kai ma za ka gaskata wannan magana? Wa huwa annana idza tamazzaqana, idan aka kacaccala mu, fasirna turaba wa idaman, a inna nubu'asu, yanzu mu a annana nubu'asu, yanzu a ta da mu masake tashi, wa nu'adu thumma nuhasabu, a maishe da mu sannan a yi mana ƙididdiga. Yau daga safe zuwa yanzu ka manta abin da kai. Yan ɗaiɗai ko kake tunawa, to yaya na shekara da shekaru, na zamani da zamun nan? Wa nujaza bi a'malina, a saka mana da ayyukanmu. Ay yaqulu sahibul janna li ikhwani. Shi wannan ɗan aljanna, wato ɗaya daga cikin hirar gidan aljanna kenan. Wannan ɗaya daga cikin ‘yan aljanna yake cewa ‘yan uwansa, hadhihi qissati. Wannan shine rayuwa na. Kuma sannan kai da ganin ma rayuwa akwai discipline a ciki. Kaga wani bai miƙe ba ce ni ma kaza kaza kaza, ni ma akwai wata wacce ta ce min kaza, ni ma akwai kaza. A'a, shi kadai yake magana. Ko kuna da buƙatar kaza, ya ɗauko ana magana ana magana. Kaga ba sauri ake ba, za a je kada lokacin ya ƙare maganan ba ta ƙare ba. Komai yawan maganan ana zaune ba gajiya. Ya gama kissarsa a hankali, sannan kuma ya sha tambayoyi, sannan kuma ya bukaci ma yana son tabbatar da maganarsa. Kaga kamar irin shigen abubuwan da ake a zamani, idan ma'aikaci ya zo wuri aka gabatar da shi, sai ya ɗauki hotunan komai. Sannan in zai bar wurin sai ya kawo sababbin hotunan komai. Lokacin da na zo ga rijiyarsu, yanzu bohol ne. Lokacin da na zo wurin nan babu katanga, ta ko'ina ana shigowa, amma yanzu gashi na yi katanga. Lokacin da aka zo bayan su na gargajiya ne, to yanzu na mayar da shi na zamani. Lokacin da ake kaza an yi kaza, kowa na jinsa. To kaga ɗan aljannan yana ba da labari, kaji kaji, ina da boki, ina da kaza, ga halinsa ga halinsa, ko kuna so ma ne ku gan shi? Cikin cikatar labarin wace bari nemo muku shi. Ya shiga gidan aljanna misalin ma'anawi babu, ya tafi gidan wuta sai ga mutumin. Sannan ya kira shi. Kaga gaskiyar maganan da nake gaya muku, labari da hujja. Kai jama'a, hira na aljanna. Allah ka dai babu aljanna. Don dai mutum in ba aljannan nan ya samu ba ya gama tabewa. Yake hadhihi qissati wa hadha khabari ana wa qarini, ni da abokina.
Ma ziltu ana mu'minan, ni ban gushe ba ina nan mummuni musaddiqan. Gashi mu yanzu ina cikin ku. Wa huwa ma zala mukazziban, shi ko wancan abokina bai gushe ba ya ƙaryata, munkiran lil basi. Hatta mitna. Thumma bu'ithna, sannan aka tada mu. Fa wasaltu ana ila ma tarawna. Kaga duk wannan hira ce. Kaga hiran masu discipline. Ko a kabilu na akwai kabilu masu discipline, in ɗaya na magana sauran ba sa magana. Yayi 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 sama, yayi ƙasa, ya huta, ya sake ɗorawa. Can in ya gama sai ka ji ɗaya ya ɗauka ka ce a tana ɗauka mutumin nan shi kaɗai ke magana. Ce su biyu ne ko su uku ne suke hira. A ba mu ko yanzu ba haka hirar mu take ba, kaca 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 kaca, duk da ba ina neman ba ana neman wannan hirar ne a duniya ba. Ka bari a lahira za a yi ta. Fa wasaltu ana ila ma tarawna minan na'imi alladhi akhbaratna bihi ar-rusul, wanda manzanni suka ba mu labari. Wa huwa la shakka annahu qad wasala ila al-azabi. Ai ko shakka babu wannan abokin nawa yanzu ina can cikin azaba. Fa hal antum muttali'un? Ko za ku kalla? Ha Allah kiyaye. Ko dan yanzu zaɓe ne ana kuna zana ce kuna son ku kalli su wani sha sha shafa nan a shafa nan a nan nan sai ga wurin. Ai kaza ai kaza sai ga wurin. In ma kana shakka ina da nan shi bari a buga masa. Sai a buga masa sai kuma ya amsa magana. Da ka ce mana kaza ka ce mana kaza ka ce kaza ka ce kaza ya kaza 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 ce ai shi yayi kaza ai shi yayi kaza ai shi yayi kaza. Kaga a duniya ma me ya tsammanin ka gobe kiyama? Illa tashin hankalin a can ba boyewa. Abinda duk mutum ya yi munamunansa to asiri zai tono. Antum muttali'un linanzura ilaihi, don mu dube shi mu kalle shi, fanazdada gibtatan wa sururan, mu ƙara jin daɗin wurin da muka samu. Bima nahnu fihi wa yakunu dhalika ra'ayi, kuma wannan ya zama ganin ido. Dukkan mutum ɗaya ke ta magana. Wa zahiru min hali ahlil janna, zahiri a halin yan aljanna, wa sururi ba'dihim ainihin bi ba'din, murna sashen su da sashi, wa muwafaqati ba'dihim ba'dan, da dacewan sashi da sashi, annahum ajabuhu lima qala, sun amsa masa ga abin da ya ce. Kaga da bambancin hiran duniya, in ka faɗi kamar yana ka kaɗan ne sai kyare ka. Yau malam kana mutum karatu ma ka ce an yi kaza an yi kaza saboda shegantaka yanzu kaza ake saboda kaza kaza ake, sai wani miƙe ce wannan sanin ka kenan, ai an wuce nan ma yanzu ɓarnar ta wuce haka. Kaga kaman cewa yake kai jahili ne, ka bari a baka labari ma ka samu abin da zaka faɗi gobe. To ya dace haka? Malami na zaune na ba da labari an yi kaza an yi kaza, yana son ya rabbaɗa karatunsa, yi wa mutane faɗa ku daina yin kaza ku daina yin kaza, sai wani ya tashi ya ce masa to ai yanzu wannan naka ma kaɗan ne, akwai ninki. Tarbiya ne wannan? Eh? Na'am. Ba tarbiya ne ba. Ya kamata ka yi mai ka tsaya ka ji mai izo da shi. Sannan in ya gama ba da labarin da me zai sarƙa labari, wannan irin jan hankali zai yi a kai. A'a, kafin ka zo ce to inda don wannan kamar wancan na Abuja ali haza jama'a na, saboda wannan zaka tara mu har mu zo wurinka mu zo mu zauna ma mu muna da ninkin naka ilimin da muke da shi muna da ninki, amma wa'annan ba wanda ya tanka. Kuma shine ce halayyan masoya juna, kowa na son wane ya ba da labarinsa. Dole za ka ɗauki labarinsa ya fi naka ma tukuna, ko da bai fi naka ba ka zo da abun mamaki a ci ya aka yi har ka shiga irin wannan haɗari, yadda aka yi ka fito daga wannan haɗari, ana neman ka gama ma a tambaye ka to ya aka yi kai, amma kai kam Allah ne kaɗai tsallakar da kai.
Amma ba mutum yana baka labari ba, kana kallon bai iya ba, bai sani ba, nashi ba kome ne ba. Ima ba za ku shirya ba. Ai ta a junanmu banda daga zagi sai zagi, hayya hayya. Ko ƴan yara suke hira tsakaninsu yanzu nan ga kaji kaga an kwaɓe da dambe. Amma su wannan ƴan aljanna ne, salamun salamun. Lamma qala wa zahabu taba'an lahu, suka tafi suna masu bin sa lil ittila'i, ma'ana aka koma domin hango ala qarinihi. Fattala, kaga shi ya san shi. Ya duba, ya nemo, ya binciko, ya ƙaƙulo. Fara'ahu, can ya tsince shi, ra'a qarinahu, ya ga wannan abokin nasa. Fi sawa'il jahim. Ai, fi wastil azab. Kai, lahira na mala akwai abubuwa. Muna zuwa. Sai dai Allah ka ba mu sa'a. Ka taimake mu mu yi abin da za ka yarda da mu. Fi wastil azabi. Wa gamaratihi, tsakiya. Wal azabu qad ahata bihi. Azaba ta zagaye shi. Azaba ce kan inda yake tsaye. A gabansa azaba, baya, dama, hagu, saman shi, har cikin zuciyarsa azaba ce. Faƙala lahu la'iman ala halihi, shine yi masa magana yana mai zarginsa. Wa shakiran lillahi, yana mai godiya ga Allah ala ni'matihi. A an najjahu min kaidihi. Ka kenan gidan duniya ma ba gida ne na tattauna ba, a bari sai an je lahira, sai mutum ya ga ya tsira tukuna. Tallahi in kitta la turdi. Ai tuhlikani, kiris ka halaka ni, bi sababi ma adkhalta alayya, saboda dalilin abin da ka cusa ni. Min ashubahi, na shubuhi, bi za'mika. Yau ko addini kake, ko me kake, idan baka tsaya ka nemi ilimi ba, mutane sai sun raba ka da addini. Sallah fa ake, wani ce wannan sallar da ake wallahi ba lada. Azabtar da jiki nan ce, ikon Allah. Allah ya gafarta malam. Da kai da Shafi'i ya kuke, ka fi Shafi'i ilimi? Zai iya cewa fa Shafi'i ba malamin hadisi ba ne, ba malamin lugha ne. Shi ko malamin hadisi ne. Fa subhanallah. Kai daga nan sai mu ce to magana da mu da kai ta ƙare. Abinda kawai za a yanzu je kai naka mu yi namu. Ba kai ba ni daga yau. Ba ni ba ka. Ka kama gaban kan kama abin da za a iya yi kawai kenan. Tunda duk wanda zai zo ya hana maka aiki fidda shi. Na zuma ne. Na zuma ne. Ita zuma gwamnatinta tana da ƙarfi, wanda duk i kawo mata saɓanin abin da take ciki, ko dai ya fita ciki ko su kashe shi. Kai mu ma dole muna da ɗayan wannan. In ma ka fita daga cikin, wa in ma ka tsaya mu yi tare, wa in ma ka fita, shi ne kisan mu yanzu mu fitan mana. Muna da hujjoji don ba tare da kai muka haɗu muka yi ba. Tadda mu kai da kayan mu. Bi za'mika. Walaula ni'matu rabbi, ba don ni'iman Ubangiji na ba, kaga duka abokansa na ji. Yana magana da wannan wanda ya kusa batar da shi din na abokin muƙabalan shi. Ga abokansa na ji, ce ba don Allah taimake ni ba, ka kusa ka halaka ni. Suna ce gaskiya, ala an sabbatani ko asbatani. An sabbatani, mana ya tabbatar da ni alal Islami, ban yi shakka ba. Lakuntu minal muhdarin, ay fil azabi ma'aka. Da ina nan an kawo ni wurin azaba tare da kai. Afama nahanu bimayyiti illa mautatana al-ula wa ma nahanu bimu'azzabi. Hira hira, wa'azi wa'azi. Ay yaquluhu al-mu'minu, mummunin ne ke cewa haka mutabahhijan, yana mai cika baki zace, yana mai jin daɗi, yana faɗi mai magana bakinsa a cike, bi ni'matillahi. Mutabahhijan, ay bi ni'matillahi ala ahlil janna.
Bil khuludi da'imi, na dawama khuludi da'im, wassalamati min al azabi, da kuɓuta daga azaba. Istifhamun ani bi ma'ana al ithbatu, suna afa ma nahnu, ai kaga kaman tambaya ne. Ai istifhamu in kan tabba ga shi kuma mu ba za mu fita ba. Bi ma'ana al ithbati wat taqrir. Wa qawluhu fa aqbala ba'dhum ala ba'd yatasaalun. Sashi ya durfafi sashi, ya fiskanci safi na tambaya. Wa hadhafa al ma'mul. Kaga an cire ma'mulin din kaman wani ƙarshe can da muka yi a baya. Saboda a komai asa ya tasa'aluna, sai tasa'aluna ma za ba faɗi ba, komai zai shigo ciki. Sashi sai fuskanci sashi suna masu tambayayeniya. Tambayan daɗi ne ko tambayan wahala ne? Tambayan duniya ne ko tambayan jin daɗi ne? Dai ya tasa'aluna duk abin da suka ga dama. Hadha fal ma'mul. Wal maqamu maqamu ladhati wa sururi. Tunda wurin wurin jin daɗi ne da murna. Fadalla zalika, wannan ya nuna mana ala annahum yatasaaluna bi kulli ma yatalazzazuna bitahadduthi bi, suna tambayan juna daga dukkan abun da suke jin daɗi da shi, bitahadduthi bihi, su faɗe shi, wal masailu allati waqa fiha niza, da tambayoyin da aka samu gaddama a ciki, wal iskal. Wa min al ma'lumi, na daga abun da yake sananne, anna ladzata ahli ilmi, jin daɗin ma'abota ilimi, bitasa'uli anil ilmi, na tambayan ilmi, wal bahthi anhu, fawqa lazzatil jariya, sama da jin daɗi ne mai gudanawa fi ahadithad duniya, a cikin hiran duniya. Tunda ana hiran duniya ana jin daɗi ai. To amma masu ilimi suna tambaya can lahira ga abubuwan da na jin ya fi ma jin daɗin ma daɗi ai. Falahum min hadha an-naw'in nasibu alwafiru, suna da wannan kasab. Wa yahsulu lahum min inkishafi alhaqa'iqi al-ilmiyyati fil jannati ma la yumkinu at-ta'biru anhu. Kaga ai ka tambaya a baka amsa, ka tambaye abunda baka sani ba a nuna maka shi, akwai daɗi. To ai kaga na lahira ma ina da irin wannan kononki. Shine yahsulu lahum ainihin ma la yumkinu ta'biru anhu, suna samun abun da ba a iya faɗin sa minin kishafil haqa'iqi, in aka warware musu haƙiƙanin al'ilmiyya na ilimi fil jannati, abun da ke cikin gidan aljanna, suna jin daɗi, daɗin da ba zai fassaru ba. Ko hasali daɗi ma bai fassaruwa, an ce fassara mana daɗi. Kalma ce daɗi, menene daɗi? Ai, bayanan daɗi ba zai fassaru ba sama da a ce masa daɗi. Daɗi kawai sai dai a tsaya nan daɗi. Amma a ce ga bayanin yadda daɗi yake, to zaƙi ne za kai daɗi dai bai fassarwa dai, in huta wa kaina. To saboda haka nan su wa'innan su masu tambaya a aljanna a ba su amsa a warware musu, sukan ji daɗin wannan warwarewa lamarin da ba zai kwatantu ba. Shine yahsulu lahum min inkishafil haqa'iqi, daga warwarwan haƙiƙanin abubuwa al'ilmiyya fil jannati ma la yumkinu ta'biru anhu, abun da bai fassarwa. Na'am.
Kamar misali, ko muƙayyid bai zo magana bayan ya kawo in yayi magana muƙayyid ɗin nan, yakan ji wani in ya warware ƙarshe muƙayyidin.
Na dai gane dai, ai ina son ka kai ƙarshe ne.
Irin daɗin da mutum yakan ji an kai ɗan a ƙarshen nan misali.
Yana cewa misalin ko a duniya a labari, yana magana ne da misalin maganan ilimi. Cewar ko da misali ya ce akwai, kaga akwai littafi da za ka ga ya kawo rigingimu da yawa, wane ya ce kaza, Malik ya ce kaza, ya ce kaza, wannan ya masa raddi kaza, Imamu Shafi'i ya tafi akan kaza kaza saboda aya kaza, wane kuma ya ce a'a kaza kaza ne, yan kaza suka tashi suka ce kaza kaza ne, wannan suka tashi suka ce kaza kaza ne, mutum ya tsaya ya rasa inda zai kama.
In ba gwani ne ba. Ina zai kama a wa'annan maganganu can mai littafin zai ce to ni yi ne muƙayyido. Wanda yi wa mai yi wa ya samo wa menene lamarin bakin zaren. Yake to a gani na amma Allahu a'lam. Kaza da aka ce kaza zai zama kaza ne. Kaza da aka ce kaza zai zama kaza ne. In an tara kaga kaza sai ya warware abun gabaki ɗaya. Baka jin wai sai ce a nan ba mutum yakan ji irin wani daɗi ba. Wancan wannan za a faɗi a farko sai ka bi shi. Can tafiya na biyu in ya taso sai ka ga kabar wancan ɗin ka zo ka bi wannan. Ko? Can wani ya kullo haka gaba ɗaya kana neman ka sake su duka. To kaga in muƙayyidu ya zo wanda ke takaita wanda yi kawo rikicin ya haɗo muƙabalan in ya zo ce to a wannan magana kaga an ce kaza an ce kaza. Hatta yakan kai wani wuri ce in an ce kaza sun yi kunnen doki. Allahu alam. To amma ni a gani na zahirin abu kaza kaza ne. A gani na ne fa zai iya yiwa wancan din shine daidai ba wannan da wanda na ganin ba. In ganin ka yayi daidai da nawa biyo ni. To ai kaga mutum kan ji daɗin kan harkan a lokacin. To shine ke so ya kwatanta daɗin da ake ji a nan duniya irin in abubuwa suka ci kuɗi aka yi aka yi wani zai fitar da mutane daga ciki ya nuna musu wannan zai zama irinsa ne a lahira kenan. Haka kake nufi? Yauwa. To dai a duniya dai akan ji daɗi. To kazalika na lahira akan ji daɗin da ya fi na duniya. To aya ta 60, falamma zakara ta'ala na'imal jannati. Lokacin da Allah ya ambato mana ni'imomin aljanna wa wasafahu bi hadhihi al-awsaf al-jamila. Ya siffata aljannan nan ni'imomin da wa'annan ni'imomi ainihin da wa'annan siffofi masu kyau. Madahahu wa shawwaqa al-amilina, sai ya yaba wa ni'imomin kansu. Daga nan yayi ƙaimi wa masu aiki. Wa hassahum, ya kwaɗaitar da su kar ku bari wannan ta wuce ku alal amali lahu. Faqala inna hadha la huwal fawzul azim. Wannan aljannan ba kai wallahi ita ce kaɗai rabo mai girma. Duk abun da ka samu ba wannan ba malam holo kore. Alladhi hasala lahum bihi kullu khairin, wanda duk wani alheri ya tabbata da shi, wa kullu ma tahawal nufusu, da duk abun da rai take so. Wa tashtahi aljanna fiha ma tashtahihi al-anfusu. Wanda fa anhum bihi kullu mahdhurin, duk wani haram ya koru daga gare su, wa makaruhi. Fahal fawzun yutlabu fawqahu? Yanzu akwai wani rabo da ake nema sama da wannan aljanna? Babu. Am huwa gayatul gayati, ko shine ƙarshen ƙarshe? Wa nihayatul nihayati, ai shine nihayatul nihayati. Aljanna. Haythu halla alaihim rida rabbil ardi, inda aka saka musu yardan Ubangiji mahallicin ƙasa. Mai ƙasan inda suka ya yarda da su. Wasamawati mai sama. Wa farihu bi qurbihi, sun yi murnan kusantan shi. Wa tana'amu bi ma'rifatihi, kuma sun ni'imto sun samu albarka ta dalilin saninsa. Wastarau bi ru'yatihi, gashi sun gan shi. Wa tarabu li kalamihi. Aya na 61, limithli hadha falyamal al'amilu. Gaskiya ne. Masu aiki to a zage damtse ga ire-iren wannan. Fa huwa ahaqqu ma unfiqat fihi nafa'isul anfasi. Wannan ibada ita ce tafi komai cancanta a ciyar da masu daraja gare ta. Sai sa ka ce ba a samun aljanna ma ba sai an ba da mafi daraja ba, dukiya da rayuwa. Shi Allah ya saya. Wannan aljanna, wancan fawzul azimu din, inna hadha lahu al fawzul azimu din, ahaqqu ma unfiqat fihi nafa'isul anfasi. Shi ya fi cancanta a ce yadda masu darajan daraja. Nan ne ya kamata a sa kuɗi.
Nan ne ya kamata a ba da kyakkyawan lokaci. Wa aula ma shabbara ilaihi al'arifuna, shine mafi cancanta masana su zage damtse zuwa gare shi. Al'arifuna al'aqyas. Wal hasaratu kullul hasara. Baƙin ciki dukkan baƙin ciki an yamdiya alal hazimi waqatun, lokaci ya wuce wa mai himma min awqatihi wa huwa ghairu mushtagilin bil amali alladhi yuqarribu li hadhihi dar. Wa huwa ghairu mushtagilin, mai ce baƙin ciki dai dukkan baƙin ciki. Ma ka sa masa alama daga nan. Baƙin ciki dukkan baƙin ciki shine mai an yamdiya ala alhazimi waqatun, an yamdiya waqatun kenan. Lokaci ya wuce wa mai himma. Min auqatihi, daga lokutansa, wa huwa ghairu mushtagilin bil amali, ba yana shagale da aiki ba, alladhi yuqarribu li hadhihi dar. Muna asarar lokutanmu. Yau ku lura fa, in aka yi buɗe baki nan inda muka zauna buɗe bakin nan, masu himman masu ƙoƙarin sa ga daga nan ne ake wuce tarawihi. To ai cin abincin duka kansa minti nawa ne? 5. Ya daɗe 10, saboda kana neman lada ka ci abinci da jama'a. Ko 15, ana gamawa ka wanke hannunka, alwalar kana nan ka koma gefe, Allahu akbar. Ka samu raka'a biyu. Ana raka'a biyun nan fa, lokacin raka'a biyun nan fa, ainihin da za a baka kuɗin a duniya na raka'a biyu zai saya maka duniyan nan. A raka'a biyu, ko duba yadda muke asarar lokaci. Daga sallan magriba zuwa sallar isha sai ka ga nawa ne ake kiran sallah, mu ɗauka saura mu nan 8 saura kwata ne ko? Saura 20, 8 saura 20. Nawa aka yi sallah? Eh? 7. 7 da 50, to tsakanin abubuwan minti nawa aka samu? A kai sallar? Ba ku gane ni ba.
Awa ɗaya.
Awa da yawwa. An ce wajen awa guda. To kuma sallan zaka iske hira take cinye lokacin. Wasu a haka sai an je ana zagaya ana ce musu as-salatu salata, as-salata salata. Alwudu alwudu'a. Sallah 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 jama'a, a haka gani yake ya takura. Wanda ba sai an tashe ku ba, muntuna an gama buɗe baki an koma ɗakin Allah. Ballantana kuma a ce maka mai itikafi. Ballantana a ce maka Ramadana lokacin ana dobul ɗin lada. Ana nunka ladaddaki. To haka lokacin zai ƙare, ƙarshen ta mutum ya zo masallaci ko ya zo hira. Ba bambanci, a hira ka zo masallaci ko itikafi ka zo, ba bambanci. To Allah ka taimake mu mu lura. To baƙin ciki dukkan baƙin ciki mutum ya asarar lokacinsa. Ko bi ibara ukhra, kaga mutum ya zo yana jiran ka an yi sallah, sai a ce maka wai, ah, kana son ka ga wani zo lokacin sallah. Wanda ya cinno ma mutane ya cuce ka. Ya lokacin sallah, kuma lokacin sallah shine lokacin da zan ga jama'a? Ha. Sallar la'asar, sallar azhar, sallar magriba, sallar kaza. Mala idda lokaci ne bashi. Kai zaman ka inda kake. Ka nemi shi ma abun da wanda zaka zo wajensa yake nema, sai inda abin ya zama dole. To in ya zama dole akwai lokacin da ya ba mutane. Kai ma ka shigo ciki. Lokacin da ko kafin ko a tsakiya ko bayan, to da Allah nan ne zaka ce to da Allah dole lokaci ya kare dai, to amma dai ga abin da ya kawo ni, ga abin da ya kawo ni nan, sai ya maka sharp sharp. A gaya ma abu da za a gaya ma. In aka ji marga-margan abin ya fi ƙarfin a warware shi, na ce to ka bari ka zo lokaci kaza. Kaga daga nan an baka ajanda, shikenan sai ka jira wancan lokacin ɗin ka zo. Amma koyaushe a buga ma ƙofa, koyaushe za mu je mu ga wane ko wannan akwai nau'in cutarwa. Shi kuma da yake bai sani ba, kowa ma ya zo ya saurare shi, kowa ma ya zo ya saurare shi, ya za a yi haka? Akwai lokacin da aka ba mutane, akwai lokacin da ka ba wa kanka, akwai lokacin da tsakaninka da Allah ne wannan.
Ta ku dole a ba kowanne lokacinsa, kai ka yi amfani da lokacinka, to shi ba zai amfani da nashi lokacin ba. Saboda haka nan asara, dukkan asara mutum asarar lokacinsa na nan duniya. Fa kaifa idza kana yasiru bi khataya? To yaya da a ce kurakurai yake aikatawa ila daril bawari, zuwa gidan halaka. To dai ina ganin za a haƙura ko? Amma dai duk da haka ina bi bashi sauran na bar muku, tunda wuri ya ɗan canza lokacin da ɗan nisa yanzu, inda aka tattaso kafin a je wajen shan ruwa da ɗan nisa. Na ga sai mu tsaya a nan ɗin kenan. Sai saboda haka nan sai in Allah ya kai mu gobe, idan muddin aka ce ba a ga wata ba, sarkin musulmi bai ga wata ba, bo bai tabbatar da ganin wata ba, shikenan muna nan gobe, yanzu muna nan abun mu. Hankalin mu kwance, ba wani wuri za mu je ba. Sai mu ɗora shi wannan shi yasa muka ga bai kamata a dinga rufewa ba, ba rufewa yana nan buɗe. Idan an rufe mu ina za mu je? Mu masu rufe ku tafi ku an rufe. Amma mu kam na cikin masallaci muna nan za mu ɗora.
Matan da ta kawo ɗan shi ne take cewa ba ta da lafiya tana shan
To me yasa ba za ka sa lasifika ba? Lasifika za ka sa. Wanda ba za a je ba.
Assalamu alaikum warahmatullah. Ana matar da ta kawo, aka kawo yaran ta ɗan biyu, shi ne take cewa tana roƙon malam ya sa ta cikin addu'a saboda rashin bacci da kuma tafiyar ido da kuma rashin lafiya ma da za ta iya kula da yara. Shi ne take roƙon malam ya sa ta cikin addu'a.
To Allah ta'ala ya ba ta lafiya kuma Allah ya raya su, ba kuma malam kaɗai ba, duka na cikin bayin Allah na cikin masallacin nan, maza da mata, kusa wannan baiwar Allah cikin du'a'o'inku. ‘Yan wannan yaran da kawo yanzu ‘yan biyu ne ma, mun ji labarin ‘yan biyu ne, kuma maman tasa tana kwance, akwai muskilan ido, akwai muskilan, akwai dai ‘yan abubuwan da ba za a rasa ba. Allah ta'ala ka ba ta lafiya. Allah marasa lafiya, Allah ka ba su lafiya. Da ga zai babu wannan mun ce sai dai in Allah ya kai mu kuma gobe insha Allah za a ɗora, yan kuma an ce an ga wata shikenan mu ba mu da ja. اللهم صل على محمد. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ورب اغفر لنا ولوالدينا ورب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.